Numfashi fita yake ba adadi.
Shirin Rayuwata shiri ne da zai riƙa kawo muku rayuwar matasa da 'yan mata wadda suka fuskanta ko suke fuskanta a wannan zamani. A yau a cikin shirin zan tsakuro muku wani abu a cikin abin da nake da shi a kundina na sirri. Sai in ce mai sauraro ka biyo ni domin jin me nake ɗauke da shi a kundin nawa na sirri. Rayuwata. Na rasa ya zan yi da kaina, na kasa daina tunani, ko ina a fuska na yana nuna damuwa. Wani lokacin sai na ji kamar na yi ihu ko zan samu sauƙi, amma ina. Wai shin da gaske ne cewa mace ba ta cika mace har sai ta samu mijin aure? Na daɗe ina jin wannan zancen, amma ban taɓa damuwa da shi ba sai yau. Yanzu ana nufin cewa mace in har ba mai kyau ba ce, babu wanda zai so ta. Zaman kaɗaici yakan sa na ji ba daɗi. Wani lokacin na ji kamar na fita daga cikin al'umma, amma bai taɓa sa na ji kamar ba a so na ba. Sai dai a zamanin nan soyayya ba kamar ta da ba ce wacce iyayenmu suka yi har suka yi aure. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu yi la'akari da su kafin faɗawa a soyayya, domin yanzu komai ya karkata ne zuwa adabi 13 kalma 2, fara kyakkyawa. Mace a wannan zamanin za ta iya zama mai tarbiyya, mai ilimi, kuma 'yar gidan mutunci. Amma idan ba fara ba ce ko mai kyau, da wuya ta samu mai santa. Yawancin wanda nake haɗuwa da su suna tarayya da ni ne kawai don a ji daɗin rayuwa. Samun namiji don jin daɗin rayuwa baya da wahala kamar samun mijin aure. Abin mamaki ne a ce duk wanda kake son tarayya da shi sai ya duba mai zai samu. Duk rayuwata ban taɓa tarayya da wani ɗa namiji ba, bana alfahari da shi. Amma na daɗe ina mafarkin samun namiji da zan kira nawa. Amma duk sanda na ji ƙawayena na ba da labarin soyayyarsu sai in ji kamar in rufe ƙofar zuciyata. Wata ƙawata ta taɓa bani labarin haɗuwarta da wani saurayi da yake girmama ta, tana girmama shi. Suna tafiya cikin jin daɗi, sai ta fara tunanin ta samu abin da take so. Komai yana tafiya daidai kuma bata taɓa mishi ƙarya ba, tana bashi duk abin da ta ga ya dace da shi, daidai ƙarfinta a duk lokacin da ta ga za ta iya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya fara ganin ba ta gamsar da shi, sai ya fara tambayanta abubuwa da ba su dace ba. Sanadiyyar rabuwarsu kenan. Za ka haɗu da saurayi ku fara sabo da juna sosai, har ma ku kai ga faɗawa juna sirrinku. Kuma a lokaci ɗaya zai iya kai ga har ki ji kina son ya zamo miji gare ki, amma ba zai yarda da hakan ba. Na san mai sauraro zai yi tambaya, hakan zai kasance ne saboda ba zai bari a gan shi da mace mara kyau kuma bata iya sa kayan alfarma ba. Kaico samarin zamani. Zaman kaɗaici da nake yi ba wai bana jin daɗin shi ba ne, sai dai nakan kasance cikin ƙunci da damuwa a duk sanda iyayena suka bijiro min da maganan aure. Na yi ƙoƙarin fahimtar da su cewa bana da saurayi kuma aure nufi ne na Ubangiji, amma sun kasa fahimta ta. Wani lokaci mutane suna tunanin cewa ruwan ido ke damuna, wanda ba haka yake ba. A kullum burina na koma makaranta na ci gaba da karatu, amma ina, saboda haka iyayena suka ƙi har sai na samu mijin aure kafin. Na kasance ba na iya cin abinci, hawaye ya zama abinci da sha a gare ni. Kwata-kwata na fita cikin hayyacina, na daina shiga cikin mutane, ba na zuwa ko'ina, daga ɗaki sai ɗaki. Iyayena suka kasa fahimtar me ke damuna. Wani rana Mahaifiyata ta samu mahaifina, ni kuma ina cikin ɗaki ina ta zubar hawaye. Mahaifiyata ta ce, mai gida, na rasa me ke damun wannan ɗiyar tamu. Ka tuna lokaci da dama lokacin da take ƙarama. Mutane da dama kowa a wannan yankin namu yana santa, har zuwa ake a ce ana kamu. Amma yanzu abin ya canza. Wannan abin ƙalau ne kuwa? Mai ya kamata mu yi? Ana haka sai na ji sallama. Ke me ke damunki? Kin rame, kin canza, kin fita hayyacinki. Dama na shigo ne na sanar da ke cewa zan yi aure, amma ba na son mijin, amma ya zama dole saboda na gaji da zamar kaɗaici. Ai ina ga mai sauraro, a nan zan barka domin na faɗi maishi a yau. Saboda haka sai wani jiko da zan sake ci gaba da tsakuro maka wani abu daga cikin kundin sirrina. Kafin nan ka tuna abin da na faɗa a yau, sai an jima.